مساكين الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
كل نفس
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna Laraba 19 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda shine ya daidai da 19 ga watan March miladiya tana da shekara 2025. A ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim, Suratu Ibrahim alaihi salam. A jiya idan ba a manta ba, Suratu Ibrahim ta sake mai da mu filin kiyama, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wala tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usahum la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Muka fasara ayar wa anzirin nasa yawma ya'tihim al'azabu فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. أتكين وانا آية Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa manzan Allah ka yi wa mutane gargaɗi ranar da azaba za ta zo musu. A wannan ranar ne mutanen da suka yi zalunci za su ce, Rabbana ya Ubangiji akhirna, ka jinkirta mana, ka yi mana jinkiri ila ajalin qaribin, zuwa wani lokaci makusanci. A jiya a cikin fasarar wannan ayar mun yi maganar riwayan da Baihaqi yayi daga Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, inda yake cewa a su ‘yan wuta akwai gurare guda biyar da za su roƙi Allah kuma za a ba su amsa baki ɗaya a cikin huɗu. Amma a na biyar ɗin in an ba su amsa daga nan za a dakatar da su a ce to kar su ƙara yin magana. To daga nan ne kuma sai ayar hadha yawmu la yantiqun tazo wala yu'dhanu lahum fayatazirun. Shine inda yayi magana ya ce a cikin su akwai inda Allah ya ce rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. To sai a ce musu zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Wannan za su faɗi waccan magana kuma za a ba su amsa.
Sannan ta biyu akwai rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha inna muqinun. Nan ma Allah ya ci gaba da walau shi na la'ataina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Sai Allah ya ce fazuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum wa zuqu azabal khuldi bima kuntum ta'malun. Da shi ma wannan aka ba su wannan ansa. Akwai ta uku, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Shi ma aka ba su ansa, su fita, a fitar da mu, na'mal salihan, mu aikata aiki na gari, ghayra alladhi kunna na'mal, ba wanda muka saba yi ba. Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lizzalimin min nasir. Yace ba sai da muka yi muku jinkiri ba, muka ba ku dama, muka rayar da ku a bisa tsawon rayuwar da duk wanda zai wa'astu to zai wa'astu da wannan zaman da ya yi. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku, dan haka fadhuqu fama lizzalimin min nasir. To kaga waje uku kenan. Sai wannan a waje na huɗu a nan wajen shine inda wannan ayar take faɗa, rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Nan ma Allah ya ba su amsa, ya ce awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, ba sai da kuka kasance kun yi rantsuwa ba kafin yanzu cewa ku babu gushewa a tare da ku. To wannan yana ɗaya daga ciki. To sai na biyar kuma shine da suka ce rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman minha fa in udna fa inna zalimun. To nan sai aka ce musu qala khsa'u fiha wala tukallimun. Eh, ku nisanta a cikin ta, wala tukallimun, kuma kar ku ƙara yin magana da ni. Har Allah ya tuna musu ya ce innahu kana fariqun min ibadi, akwai waɗansu jama'a daga cikin bayina wanda suka kasance yaquluna rabbana amanna, suna cewa Ubangiji mun yi imani, faghfir lana, kai mana gafara, warhamna, kai mana rahama, wa anta khairur rahimin, kai ne fiyayyen mai jin kai. Fattakhastumuhum sukhriyan, sai kuka riƙe su, koko fattakhastumuhum sikhriyan, sai kuka riƙe su suka zamanto abun ba'ar ku, hatta an saukum zikiri, har sai da wannan abun ya sa ku suka mantar da ku, kuka manta da ambatona. Wa kuntum minhum tadhakun, dariya ma kuke musu. Idan an ga mutum yana ambatan Allah yana zikiri, farkon abin da ake fara tunani ba shi da hankali, ko a ce ba shi da abin yi, bari ka ga ya samu aikin yi. Aka ana ganin kamar wannan abun kamar hauka ne. Innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhadtumuhum sukhriyan, sai ka riƙe su abun ba, hatta an saukum zikri, har hakan ya mantar da ku ambatona, kuka daina kirana. Wa kuntum minhum tadhakun, kuna musu dariya. Inni jazaituhum al-yawma bima sabar, ya ce to ni ma yau zan saka musu saboda hakurin da suka yi din, domin su ne humul faizun, su ne za su zama masu rabauta. Allah ya samu na cikin su. Wannan ayoyi da jiya da aka karanta su a haka, sai kuma Allah subhanahu wataala ya ci gaba da gaya mana wa sakantum fi
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. A wannan aya Allah ya ce wasakantum, kuma kun zauna fi masakinin ladina zalamu anfusahum, a cikin gidaddaji da guraren waɗanda suka zalunci kawunansu kafin ku suka zauna. Wata bayyana lakum, kuma gashi ya bayyana a gare ku ƙiri-ƙiri, ɓaro-ɓaro, kaifa fa'alna bihim, yanda muka yi da su. Wa darabna lakum al-amsal, kuma mun buga misali gare ku da rayuwarsu. Anan wannan abun aka ce wa sakantum fi masakinin ladina zalamu anfusahum, kun zauna a gidaddaji da gurare na zalunci a kawunansu. Ba wai yana nufin garin da aka halakar da su din kuka dawo kuka zauna ba, a'a, abin da ake nufi ai kun gani, kun ga yanda aka yi da su. An ba ku labarin Adawa, yanzu suna ina, ina gidajensu? An ba ku labarin Samudawa, yanzu suna ina, yanzu kuna kuma ita kamar ma mutanen Lutu, Allah subhanahu wataala ai cewa wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id.
Aka fasarta wannan azzalimina din da mutanen Makka, ai ba su da nisa da su, don haka abun bai yi nisa daga barin ku ba. Kun zauna a gidajensu kun gani. Kuma ko ba komai, malaman tafsir suka ce a ba ma wannan ba, idan mutum ya kalli duniyan nan ya san cewa ba shi ya fara zama a ciki ba. To kenan waɗansu ne suka zo suka zauna suka tafi, da suka zalunci kawunansu, shikenan kuma sai aka kawo ku daga baya. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Muka kawo ku kuka zama khalifofi bayan su dan kuma mu ga ku kuma yaya za ku yi aikin ku. Kenan ashe waɗanda suka zama kafin ku sun zauna kuma sun yi zalunci kuma an halakar da su. To gashi yanzu kun zauna a inda suka zauna din, kuma wata bayyana lakum, ya bayyana a gare ku. Wannan haka qurra'u suka karanta. Akwai qira'ar da aka karanta shaziya da tace wa nubayyinu lakum kaifa fa'alna bihim, muna bayyana muku yadda muka yi da su. Wa sakantum fi masakinil ladhina zalamu anfusahum wa nubayyinu lakum kaifa fa'alna bihim, muna bayyana muku yadda muka yi da su. Wa darabna lakumul amsal, kuma mun buga misali gare ku. Saboda haka yanzu mun nuna muku yaya suke yi, yaya aka yi halakar da su, yaya rayuwarsu ta kasance. Allah ya yi su da ƙarfin tsiya da wadata da ‘ya'ya da abubuwa na rayuwa, na jin daɗin rayuwa, har saboda tsabar imkaniya da Allah ya ba su, dutse mutum yake fafarewa ya shiga ciki. Wa tanhituna minal jibali buyutan farihin, kuna farihin, kuna masu fariya, kuna ganin ku kun isa, kuna jin daɗi. Domin an ce farih ɗin nan da bilha'i da ha babba, abin da wannan yake nufi mutumin da yake cikin walwala, yake jin daɗi. So duk wannan abin duk kun yi, amma daga baya me ya faru? To shine sai Allah ya ce to kuma kun zauna a wannan gari, kuma ya bayyana gare ku yanda muka yi da su, kuma mun buga misali a gare ku. Na'am. Wa qad makaru.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Wa qad makaru makrahum, haƙiƙa sun yi haƙiƙanin makircin su, sun yi makircin su yanda suke so, wato sun yi irin kalar abin da ya faru na makircin su. Wa inda Allahi makruhum, amma makircin nasu ai a wajen Allah yake, domin Allah subhanahu wataala shine ainihin mai halittar komai, shi ya halicci alkhairi, shi ya halicci sharri. Saboda haka jingina shi da aka yi zuwa ga Allah na ainihin halittar ne da kirkirarsa, saboda yana iya yin wannan. Ai da ya halicci mutuwa da rayuwa sai ce dan ya jaraba ku ya ga wane ne zai kyautata aiki a cikin ku. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saboda haka rayuwa baki da duk abin da Allah ya yi da ya yi haɗa su, to ya haɗa su ne dan ya nuna suna da wata alama da ake so ka nuna a gane ikon Allah da kuma irin yadda Allah yake da iya tafiyar da komai a cikin hikima. To shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya zartar da haka. Saboda haka wa in kana makruhum wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum, makircin su a wajen Allah ne. Wa in kana makruhum, ko da ya kasance ko makircin nan nasu, litazula minhu aljibal, duwatsu za su iya gushewa daga gare shi. A cikin wannan ayar akwai maganganu da aka yi. Wa qad makaru makrahum, sun yi makircin su. An ce wannan makircin nasu shine kafircin da suka yi. Wani kauli aka ce a'a, irin dasisar da suka riƙa kulla wa musulunci da musulmai. Allah ya gaya mana ai wa iz yamkuru bikal ladina kafaru, ai haka ya ce yi lokacin tuna lokacin da waɗanda suka yi kafirci suka yi maka makirci, suke yi maka makirci. Me makircin? Sai ce liyusbituka, su barka ne amma su hana ka fita, wato su ba ka daurin talala, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su fitar da kai daga garin. To wannan shine makircin da Allah Ubangiji ya faɗa nasu. Wa yamkuruna, suna yin makirci, wa yamkurullah, Allah yana yin kalan nasa. Wallahu khairul makirin, shi ko Allah shine fiyayyen wanda yafi iya sanin yanda ake shiri. Allah ya ce wa makaru makran wa makarna makran, ya ce innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida.
Suna nasu, nima ina nawa. Kowa zai yi gwargwadon nasa, babba ya yi irin kalan nasa. Shi Allah tunda ba wanda ya san kaifiyar yanda yake aiki, to ba wanda ya san kaifiyar yanda kalan nasa yake. Kaidin Allah ba wanda ya san irin kalar yanda yake, tunda ba wanda ya san ya Allah yake aikinsa. Su ko nasu gashi ya bayyana a fili, shine sun yi makirci ga mutane musulmai da musulmai da musulunci. Wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Wannan wa in kana makruhum, wa in ɗin nan, in a nan wajen malamai sun kwatanta ta da abubuwa guda biyu. Wasu suka ce in din mukhaffafa ce daga thaqiliya, ainihin ma'anarta wa innahu kana makruhum litazula minhu aljibal, wato shi yanda al'amarin yake makircin su ya kusanta ko dutse ma zai iya gushewa da shi. Yayin da wasu malaman luga suka ce in din a nan tana zuwa ne da ma'anan ma nafiya, wato wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum, sai a ce wa ma kana makruhum litazula minhu aljibal. Makircin su ai ba zai iya dutsi ba zai iya gushewa ba, duk tsananin makircin su ba zai iya gusar da dutsi ba. Wannan kenan. Wancan kuma wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, shi kuma wa innahu, yanda sha'anin yake, kana makruhum, makircin su ya kasance litazula minhu aljibal, dutsi zai iya gushewa daga wajen nasa. Yayin da akwai kira'ar da aka karanta da cewa wa in kada makruhum latazulu minhu aljibal, wa in kada, ko da ko ya kusanta, makruhum, makircin su. Wannan an mayi wannan riwayar kira'ar daga Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Sayyidina Ubay ibn Ka'ab. Wannan wa in kada makruhum, haka an ga Sayyidina Ali ya karanta ta da ya ce wa in kada makruhum latazulu, wallahi ya kusanta minhul jibal, dutse su gushe tare da shi. Kada makruhum latazulu, latazulu ɗin nan dai shi kuma Alkisa'i ya karanta shi da shi, amma wa in kana ya ce, shine inda Shadi bai yake cewa wa fi litazulal fathu warfa'hu rashidan wa ma kana li inni ibadiya khuzmula. Abinda yake magana ya ce wa fi litazula al fathu, a cikin litazula ɗin nan an yi fataha, an ce la, warfa'hu kuma ka masa rafa'a, sai ka ce latazulu rashidan, ra ta Alkisa'i ne, Aliyu Alkisa'i shike da ra. Saboda haka Alkisa'i abin da yake cewa wa in kana makruhum latazulu minhu aljibal wa fi litazula alfathu warfa'hu rashidan, sai ƙarasa wancan wa ma kana li da inni da ibadiya, to shi kuma sai ce khuzmula. Wa ma kana li, mun ce wa ma kana liya, haka Hafs kadai yake karantawa a wannan, sauran qura'u duk wa ma kana li suke cewa. Sai kuma inni, inniya askantu, shi kuma da fataha, shi kuma Nafi'u da Ibnu Kasir da Abu Amr su ne sama kenan. Nafi'u, Ibnu Kasir, Abu Amr su suke inniya askantu min zurriyati. Sai kuma ibadiya khuzmula, masu cewa qul li ibadil ladina amanu, shine muka ce Ibnu Amir ash-Shami da Aliyu al-Kisa'i da Hamzatu Zayyat, su kuma su ne ke cewa qul li ibadil ladina amanu. Sauran qurra'u sai qul li ibadiyal ladina amanu. To wannan kuma litazula minhu aljibal haka qurra'u suka karanta, amma Aliyu al-Kisa'i sai ce latazulu minhu aljibal. Kenan a nan lamun ɗin nan ta farko in mun ɗauke ta da fataha muka ce latazulu akan waccan maganar, to lamul ibtida ce. Wa in kana makruhum latazulu minhu aljibal, lamul ibtida ce. In kuma mun ɗauke shi da kasra muka ce litazula, shi kuma lamul juhud ce. Saboda haka litazula minhu aljibal, ko da ya kasance makircin su zai iya gusar da dutse. Makirci zai iya gusar da dutse? Eh, idan an danganta makircin zuwa ga cewa abin da aka yi makircin, shi makircin wato shine ya zama kafirci. Yakadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Kaga saboda an ce Allah yana da ɗa, To har sama ta kusa ta kece, ya tafatarna minhu, wa tanshaqqul ardu, ƙasa ta tsage, wa takhirul jibalu hadda, dutsi su gangaro su fado ƙasa su nike su zama sun zama gari. Saboda me? An da'au lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rrahmani abda. Duk kowa bawa ne na Allah. To kenan in haka ne, makircin su ya kusanta ya gusar da dutse, saboda nauyin kalmar shirka ta isa ta gusar da dutse daga inda yake. Wannan in mun ɗauke shi akan lata zulu za ta iya gusarwa. Kada ya kusanta makruhun makircin su lata zulu minhul jibal, duwatsu ma su gusa ko su kauce saboda wannan nauyin wannan makircin nasu. Koko wa in kana makruhum, makircin su ai ba zai taɓa yiwuwa ba li tazula minhul jibal, a ce har duwatsu za su iya gusawa dan makircin nasu. Ibnu Abbas ya ce wannan litazula din, aljibal din abin da ake nufi, ya ce ana nufin Alkur'ani da abubuwan da manzon Allah ya zo da su na gaskiya da abubuwan da aka zo da su na addinin musulunci. Waɗannan abubuwa ɗin su ne duwatsu, su aka sifanta su da duwatsu ɗin. Wato kafuwarsu ta kai na duk makirci babu yanda zai iya yi da su. Saboda haka nan sai mu ɗauki in ɗin da ma'anan ma, kamar yadda muka faɗa a nan, ba zai taɓa yiwuwa su iya gusar da dutse ba. Ko kuwa duwatsun suna nan a matsayin duwatsu, amma duk makircin su ai su isa makircin su ya sa dutse ya gusa ba. Ko kuma a duwatsun ana nufin ayoyin Alkur'ani da mu'jizojin manzon Allah da hujjojin da aka bashi da dukkanin abubuwan da aka saka na shari'a, babu yanda za a yi dan makirci ya iya gusar da waɗannan abubuwan da suka zama saboda kafuwarsu an kwatanta su da duwatsu. To saboda haka ashe a nan duwatsun ana nufin waɗannan mu'jizozi da ayoyin Alkur'ani shine ake nufi. Ko kuwa duwatsu na ainihin duwatsu ɗin, amma duk makircin su su isa dutse ya gusa dan wannan ba. Ko kuma latazulu za ta iya gusarwa da duwatsu ɗin saboda tsananin makirci. Me makircin? Kalmar shirka da suke faɗa, kuma can Allah ya faɗa ya ce sama ta kusa ta kikkece, ƙasa ta kusa ta tsatsage, duwatsu sun kusa su mirgino su faɗo su niƙe su rududdige, dan saboda an kira an ce Allah yana da ɗa. Shi ko Allah ba zai taɓa yiwa a gare shi ya ce yana da ɗa ba. Kaga kalmar shirka tana iya gusar da dutse. A nan wajen waɗannan su ne fasarorin da aka bi akan wannan abu. A nan malaman tafsir sun ka kawo waɗansu maganganu, duk da waɗansu ɗin kamar Isra'iliyat ne, na hada kisan Namarud lokacin da yana so wai zai je ya yaƙi da Ubangijin Annabi Ibrahim. An ce wai ya ɗebi wasu tsuntsaye sun tashi da shi a saman dutse a can sararin duniya, har daga nan ya samu wani kibiyarsa ya harba ta dawo da jini, ya ce ai ya kashe Ubangijin Annabi Ibrahim ɗin an huta. To wai shine da ya fado wajen fado da suka yi ɗin, suka fado a saman dutse. To wannan dutsen shine saboda wannan ƙarar fado wanda ya yi ya ɗauka duwatsu suka yi tunanin ko tashin alkiyama ne, shine suka matsa a kai. Malaman tafsir sun kawo shi, amma kaji ai da kaji ta zaka ji akwai ƙanshin bashi-bashin Isra'iliya a tare da ita. Saboda haka shi yasa ba mu damu da sai an kawo ta ba. Amma har Al-Qurtubi ya kawo ta, sai Ibnu Kathir duk sun kawo ire-iren abin da za su kawo a wajen. Amma dai wannan shine ainihin magana. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, fala tahsibanna Allah.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
Fala tahsibanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula inna Allah azizun zuntiqam. Fala tahsibanna Allah, kada ka zaci cewa shi Allah mukhlifa wa'dihi rusulahu zai saba wa annabawansa alkawari. To abin da ake ciki shine, fala tahsibanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula inna Allah azizun, shi Allah azizun mabuwayi ne, zuntiqam kuma ma'abucin intiqami, ma'abucin ɗaukan fansa, ma'abucin azaba. Duk wannan Allah subhanahu wataala sunansa ne, yana sifanta kansa da ire-iren waɗannan abubuwa. Kamar yadda nake gaya mana, Allah subhanahu wataala yana tabbatar da wata sifa a wajensa wanda in ba shi ya faɗa ba kai ka faɗa to kayi ganganci. Amma in shi ya faɗa shikenan, zai ce shine shadidul iqab, shine shadidul azab, shine azizun zuntiqam, shine addaru, shine almani'u, duk ya faɗa.
Da an danganta su da Allah subhanahu wataala. Amma dai abin da Allah baya bari a danganta masa shi shine a ce talaka ne shi. A baya bari, baya taba, sai dai kullun ya ce wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Har cewa ya laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq wa naqulu dhuqu azab al-hariq. Allah ya ji zancen mutanen nan da suka ce shi talaka ne, su ne mawadata. Abin da ya ce sai ce za mu rubuta abin da suka faɗa, wato za mu yi documenting abin, mu bashi a record ɗinmu yanda bayan da za a iya goge. Za mu rubuta kuma har ma da kashe annabawa da suka yi ba tare da haƙƙi ba, shi ma sai mu rubuta, ai sun yi wannan ma. Sannan wani qulu zuqu azabal hariq, sannan mu ce musu faɗi azaba ta ƙonuwa. Saboda haka Allah baya so a danganta babu a gare shi, shi kullum mai shi ne, yana da shi, shi Allah. Amma duk waɗannan abubuwan babu yanda za a yi a ciki. Saboda haka Allah yana da tilasci, yana da menene, duk zai danganta wannan. Amma dai ya ce talaka ne shi kam, a wannan baya cikin sifofin Allah. Eh, baya ciki. Rashi babu kai ina, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Sai dai mu mutane, mu ne talakawa zuwa gare shi. Eh, dan zaka ji an ce qal takhadallahu wa subhanahu, ce huwal gani, mawadaci ne shi. Ce malaman tafsir suka ce ku ne talakawa masu neman ƴaƴa su taya ku noma. Eh, Allah ina ruwansa da noma shi? Eh, komai nasa shi, shi halicci komai. Saboda haka Allah subhanahu wataala wallahu khalaqa kulla shay, wallahu khaliqu kulli shay, ko Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine ya halicci komai. Dan haka tun ya kuma ce wa khalaqa kulla shay, shi ya halicci komai. Kenan tunda ya halicci komai, ai kuma komai nasa ne, ba wani abin da zai buƙatu zuwa gare shi. Buƙata korarriyar aba ce ga Allah subhanahu wataala. To shine sai ce inna Allah azizun zuntiqam. To dan abin da yasa Allah ya faɗi wannan, Allah cikin sifofinsa baya saba alƙawari. Inna Allah la yukhliful mi'ad, wa'dallahi la yukhlifu Allahu wa'dahu. Allah baya saba alƙawarinsa. To tunda Allah baya saba alƙawari, to kuma kar ku zaci cewa zai saba wa manzanninsa ma alƙawari. Wanda dama halinsa baya saba wa kowa ma alƙawari, har waɗanda ba su yi imani da shi ba ma baya saba musu alƙawari. To kuma ina ga 'yan aikansa wanda suke masa aiki, ya aiko su don su shiryar da bayinsa, su kuma ya za a iya saba musu alƙawari? To shi yasa wannan ma'anar maganar kenan. Fala tahsibanna Allah, kar ku zaci Allah, ko kar ka zaci cewa Allah mukhlifa wa'adihi rusulahu, zai saba wa manzanninsa alƙawarinsu, ba zai yi wannan ba. An ce an karanta ta da fala tahsibanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula, fala tahsibanna Allah mukhlifa rusulihi wa'ada, an karanta shi da haka. Fala tahsibanna Allah mukhlifa rusulihi wa'ada, kuma duk ma'anan su ɗaya ne, mukhlifa wa'adihi rusula, ba zai saba alkawarinsa ga manzanninsa ba, ba zai saba wa manzanninsa alkawarinsa ba. Saboda shi Allah inna Allah azizun zuntiqam, Allah mabuwayi ne kuma ma'abucin tilasci, ma'abucin ɗaukan fansa, ma'abucin azaba, intiqami.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Yawma tubaddalu al-ardu, ranar da za a musanya wannan ƙasar, ghayra al-ardi, ba irin wannan wacce ake gani ba, was-samawatu, kuma ranar da za a was-samawatu, da kuma ranar da za a canza ita ma sama ta zama ba irin wannan wacce kuke gani ba. Wa barazu lillahi alwahidil qahhar, halittar Allah baki ɗaya, halittar duniya, barazu za su fito su bayyana a fili, lillahi ga Allah, alwahidi makaɗaici, alqahhar mai tilasti. Kamar yadda Allah ya faɗa a waccan ayar, wa barazu lillahi jami'an faqala ad-du'afa'u lillazina istakbaru inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay'in. Saboda haka ranar da za a bijiro da kowa da komai, Yawma nusayyirul jibala wa tara al-arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Za mu tara su, falam nughadir minhum ahada, ba za mu bar kowa ba a wajen. Wala qad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Hakika za ku zo mana kowa ɗaiɗaikunku, kowa sai ya zo shi kadai, kamar yadda muka halicce ku farkon farko, farkon fari. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, abin da duk muka ba kuma kun bashi a can bayan ku, ba wanda zai zo da wani abu nasa. Sai me? Sai imani kadai da kai. In ka zo da imani da aiki na kirki, to yana tare da kai wannan. Amma duk abin da zai zama wani abu ne wanda za a ɗauka ko a yafa ko a saba ko a lankaya ko a loda, duk a nan za ka bar shi, ba ɗaya wanda aka tafi da shi. Shi yasa ake cewa Abu Darda ya taɓa tsayawa a bakin masallaci a wata rana a masallacin Dimashka, ya ce ya ku jama'a, ko za ku bani aron kunnuwanku in muku nasiha ko min ƙanƙantar ta? Ya ce shin dogon burin da kuka riƙa yi a duniya, kuna tunanin waɗanda suka gabace ku su ma ba su yi ba? Ya ce yanzu ba za ku lura da adawa ba, sai da suka cika duniya da 'ya'ya da mata da gidaje da gine-ginensu da duk abubuwan da suka yi a kai. Sai ce amma yanzu wa zai sai abin da adawa suka bari a wajena da dirhami 2 in akwai ya gaya mu? Babu. Saboda abin ya ƙare duka baki ɗaya, sai dai a riƙa dubawa ana gani, shikenan. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. Shikenan magana ta kare. Da aka zo aka yi azaba, aka yi wannan ɗinsa, har girgije ma ya taho ya tunkaro su, suna ganin suka ce falamma ra'u aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alimun tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura aw la tara illa masakinan wa illa masakinuhum kadhalika najzi al-qawmal mujrimin. Haka ne, fa asbahu la yura illa masakinuhum, ba abin da ake gani sai gidajensu. Fa asbahu, sai suka wayi gari, la tara, ba abin da kake gani, illa masakinahum, sai gidajensu kawai, ba komai, komai ya kare. Kadhalika najzil qawmal mujrimin, haka muke wa waɗanda suka yi laifi. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka waɗannan abubuwan su ne za a bayyana ga Allah alwahidil qahhar, makusanci wanda yake alwahidi makaɗaici, alqahhar kuma mai tilasci. Yawma tubaddalu al-ardu, ranar da za a canza ƙasa, ghairal ardi, ba wannan ƙasar ba. Malaman tafsir da isnadin da aka yi zuwa ga Abdullahi bin Mas'udin, akwai shahararren hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, yana ɗaya daga ciki. Akwai riwayan Jabir bin Abdullah, akwai ta Abu Huraira. Duk abin da suke magana suna cewa za a canza wannan ƙasar. Akwai ta Sayyidina Ali, akwai ta Sayyidina Umar. Ana magana ana cewa abin da suka fasara shi da shi, duk in mun haɗa riwayoyin, za a canza wannan ƙasar, za a musanya ta da wata ƙasa faratas. Akwai riwayan da ta ce kamar azurfa saboda farinta. Akwai riwayan da ta ce kamar niƙaƙƙen garin fulawa ko gari wanda yake mai fari tas, haka za ka gani, haka za a batta. Ghairal ardi, ba wannan ƙasar da kuke gani ba. An ce za a musanya wannan a kawo wata sabuwar ƙasar da ba a yi sabo a kanta ba, a kanta ne za a yi tashin alkiyama. Wasamawatu, haka ƙasa ita ma, sama ita ma za a canza ta daga wannan. Wani ƙauli aka ce sama ɗin za a canza ta daga wannan wacce kuke gani a kawo wata ita kuma. Akwai riwayan da aka yi daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya ce ƙasar za a mai da ita faratas kamar azurfa, saman kuma za a mai da ita yalo yalo kamar kalar zinariya, haka za a mai da su. Yayin da wasu kuma suka ce a'a, tabdil ɗin da ake nufi ba ana nufin na zatinta ba ne, a na ma'ana ne. Ka gane? Za ka iya cewa wane ya canza yanzu, sai aka ce me aka ga yayi, sai ce a yayi kuɗi mana, kaga ya canza din. Wane ya canza yanzu, a me aka ga yayi, kai yanzu ya zama mutumin kirki, yanzu kullun shine a masallaci. Koko wane ya canza yanzu, da kullum muna ganin sa a masallaci, amma yanzu kuma ya tare ƙofar gidan giya tir, kaga canzawa, ka gani? Koko a ce wane ya canza yanzu, da ya aka yi, me ya faru? Ai da ni na ga kamar da baki ne, yanzu na ga ya koma fari. Wane ya canza yanzu, ya aka yi, me ya faru? Da na ga yana da fari, yanzu na ga yayi baki.
Wane ya canza yanzu, a da na ga yana da jiki, yanzu ya rame. Wane ya canza yanzu, a da na ga ya rame, da raman ne shi, amma yanzu ya yi jiki. To kaga wannan canzawa ne duka baki ɗaya. To akwai canzawar da a ma'ana ne, akwai canzawar da a hissiyan ne. Wasu sun ce canzawar ta ma'ana ce, za a canza ta daga yanayin yadda take aiki yanzu ba shi ne za ta yi aiki ba. Allah subhanahu wataala ya faɗi ya ce wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Fayadharuha zai bar ƙasar, za a ganta baki ɗaya qa'an fako safsafan ƙeƙuwa a fili shimfiɗe, la tara fiha iwajan, ba za ka ga tudu a cikinta ba wala amta ko kwari, babu tudu babu kwari, haka take a shimfiɗe. Akwai riwayan da aka yi har wa yau wadda ita mata Jabir yana cewa ƙasar za a shimfiɗe ta kamar yadda ake baje fata, a shimfiɗe ta ta miƙe, haka ake yi wa, haka za a yi wa ƙasar. Ita kuma sama za a canza ta, za ka ga an tsatsaga ta wata, idan shaqqati sama'u fa kanat wardatan, akwai inda Allah ya ce kaddihan, akwai inda ya ce yawma takunu sama'u kalmuhul, aha, haka yake, wa takunu aljibalu kal'ihin. Duk wannan abun yana ɗaya daga cikin canzawar da za a yi wa sama. Koko abin da ake nufi ranar da za a musanya wannan ƙasar ba irin yadda kuke ganin ta ba. Wannan ƙasar da kuke gani yanzu a haka za ku iya yin rami a ciki, ku tona shadda, ku yi rami, ku tono ruwa, ku tono ruwa, ku yi rami, ku fitar da ƙasa, ku yi gini, ku yi rami, ku fitar da tsakuwa a ciki, ku fitar da yashi a ciki, ku fitar da dutse a ciki, ku fitar da wani ma'adini a ciki. To a ranar lahira duk wannan ba wannan aikin za ta yi ba, saboda an gama duk wannan abubuwan yanzu. Yanzu abin da ake kawai ranar hisabi ce. To ranar da za a canza ƙasa, wato almuhim abin da ake nufi dai a gane ranar lahira kenan ake nufi. Ghairal ardi ba wannan ƙasar ba, an kawo wata sabuwa, ko ita din an canza ta, ta zama irin aikin da take ba irin wancan ba. Wasamawatu ita ma sama haka. Wa barazu lillahi, za su bujiro su fito ga Allah madaukin sarki, Allah alwahid makadaici, alqahar mai tilasci. Wa taral mujrimina.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. A wannan aya, wannan ayoyi Allah subhanahu wataala yana cewa wa taral mujrimina, zaka ga mujirmai masu laifi yawma idhin a wannan rana muqarranina, an yi musu da baibayi, an daddaure su fil asfad a cikin sarƙoƙi mari da kaca, an ɗaura musu a ƙafafuwansu, an ɗaura a hannuwansu, an jawo shi an saƙala a wuyansu, an yi musu irin wannan ɗaurin. Muqarranina, an gwamutsa su fil asfad a cikin maruruwa da kacoci da ɗaure-ɗauren da za a yi musu. Ƙuƙumi an yi musu iya wuya, ɗauri ya kai musu. Wannan abin da za a musu kenan. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da a fili ranar tashin alkiyama ya shahara da shi. An ce za a gwamutsa su wasu cikin wasu, a haɗa wannan da wannan a ɗaure. Wani ƙaunin an ce a haka za a haɗa su da su da shaiɗanunsu da waɗanda suka yi biyayya a gare su da kuma gumakansu, duk a ɗaura su akai. Shi yasa aka fasara ushurul ladhina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun, wanda ya fito cikin suratul yaqin ko as-safat, da aka tashi tafsirin sa daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sai fasara ya ce wa azwajahum din ba yana nufin matan auren su ba ne, a'a yana nufin da abokanan lalacewarsu, shine abin da ake nufi waɗanda suke. Wani kaulin aka ce abin da ake nufi da wannan wa azwajahum din shine a mazinata a hada su da mazinata yan uwansu, yan liwadi a hada su da yan liwadi yan uwansu, yan maɗigo a hada su da yan maɗigo yan uwansu, barayi a hada su da barayi yan uwansu, magulmata a hada su da magulmata yan uwansu, annamimai a hada su da annamimai yan uwansu, munafukai a hada su da munafukai yan uwansu. Aha, Mahassada a haɗa su da mahassada yan uwansu, mushrikai a haɗa su da mushrikai, duk haka za a gauraya su a gwamutsa su ne muqarranina din. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da au hunalika subura. Haka yake. Wa shayatin kullu banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfa. Da ma su uku ne alqur'ani muqarranina din. Haka yake. Saboda haka za a gwamutsa su, yasu yasu za a ɗaure su, a haɗa mutum da shaiɗan ɗinsa da shugaban ‘yan iskansa, ɗan iskan da ya fara iskantar da shi, da shaiɗanin da ya fara shaiɗantar da shi, da abokin lalacewarsa, sai a haɗa su a waje ɗaya, ko abokiyar lalacewa sai a haɗa su a waje ɗaya, a ɗaure su, a ɗaure su ta ƙafafuwa da ta gwiwarsu da ta hannuwansu da ta wuyansu. Haka za a taho da su. Su a tashin a filin alkiyama ɗin ma ba su duk wannan azabun da aka yi ta faɗa a baya kuma a ɗaure suke su. Allah ya kiyaye mu. Kaga wannan kasan akwai tashin hankali a nan. Wa taral mujrimina yawma idhin, a wannan rana muqarranina, an musu da baibayi, an daddaure su fil asfat, a cikin kacoci da marimari kala kala an daddaure su. Kuma bayan nan ba za a ƙyale su a haka ba, sai Allah ya ce mana me?
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Sarabiluhum, rigunansu. Sarabil jam'i ne na sirbal bilba'i. Eh, in ko an ce sirwal wando kenan, in an ce sirbal kuma riga kenan. Sarabiluhum rigunansu. Sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum, ya zo a cikin suratul Nahl. Haka ya ce. Saboda haka rigunan su min qatiranin, ta wani abu ne wanda yake da saurin huruwa, shi yasa sai suka ce man gelo. In an shafa shi a jiki da an matso da wuta sai ya kama. Wasu suka ce a'a, akwai abin da ya fi shi saurin kamawa, kananzir ko fetur ko kuma duk wani abu mai saurin kamawa, to da shi za a yi musu riga. Kaji fa, saboda wannan tsabar tashin hankali. Ibnu Abbas, kamar yadda Ibnu Jarir ya riwaya daga wajensa, ya ce wannan qatiran din abin da ake nufi annuhasul muzab, darma wacce aka narka da ita za a yi musu riga. Narkakkiyar darma ita ce za a musu riga, ita ce wannan ɗin. Har ma ya ce wannan katsur ɗin daban, an daban, shi kuma sai aka haɗe su a waje da min qatranin, qatranin, qatrin anin, qatr ɗin ko qitr. Hatta iza ja'alahu naran qala atuni ufrid alaihi qitra, narkakkiyar darma kenan. Fa masba'u an yazaruhu wa mastata'u lahu naqba. To narkakkiyar darma anin shi kuma mai tsananin zafi da tafasa, ya tsufuna baina hawa baina hamimin an. To shine sai aka haɗa su min qatranin, narkarkiyar darma mai tafarfasa, da shi za a yi musu riguna. Wannan fa duk mutanen almujrimina ake ma wannan abu. Haka yake. Allah ya kiyaye mu. Kai, ran tashin alƙiyama akwai tashin hankali fa, ƙwarai da gaske. Min qatiranin wata. Amma wannan fa Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa akwai ma riwayar da take nunawa cewa waɗansu fa daga cikin halittar Allah, tsayuwar da za a gama hisabin su a gama a kai gabaki ɗaya, tsayuwar bata kai na sallar farilla su gama ba, har an gama an tafi. Eh mana, ai na zuwa an yi clearing din shi. A to ai Allah sari'ul hisab ne, bai gaggawar hisabi, shi ya halicci komai, ya san komai. Saboda haka da ya zo kawai magana za a yi a wannan ne, ai shikenan. Wani kuma dama ya zo da tunin aikin da yarin jayi mummunan aikin, sai a ce ai kawai ya wuce. Wani kuma yana cikin tawagar Annabi Muhammadu, ba a tsaye da su wannan kawai wucewa ake yi, shikenan magana ta kare. Allah ya sa muna cikin su. Yawwa, to wannan shine. A Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, a hadisin da Muslim yake riwaya daga gare ta, tace da na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wani riwayan ta ce ni ne farkon wacce na fara tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani kaulin kuma an ce ta ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, sai aka ce ina mutane suke a lokacin ya Rasulullah? Sai ya ce ala sirat, suna kan siradi.
Ran da za a canza wannan din, za a ɗauki mutanen duka a loda su akan siradi. Shi kuma siradin an ce siriri ne kamar gashi, ka kaifa ne ya fi takwabi kaifi, tsini gare shi ya fi allura tsini, kuma akai za a lodu a loda. Wani ya wuce kamar kyaftawar ido, wani ya wuce kamar walƙiya, wani ya wuce kamar ingarman doki, wani ya wuce kamar tafiyar kunkuru. Ga lodin kaya, wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Saboda haka wannan duk yana ɗaya daga cikin irin kalar yanda za a yi tashin hankali a tashin alkiyama. Ta ce masa suna ina mutane suke a lokacin? Akwai riwayan da aka tambaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma da aka tambaye shi aka ce to ina mutane suke a wajen ya Rasulullah, wannan wanda an ce Yahudawa ne, ita ma Ibn Jarir ya kawo ta. Yahudawa ne suka zo wajen manzon Allah, ana riwayan daga Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ana tambayar manzon Allah, Yahudawa suna tambayar, sai ce lokacin mutane suna cikin duhu ba su ƙarasa siraɗi ba, fi zulumati dunal jisr, suna cikin wani duhu kafin a ƙarasa wajen kadarko shi siraɗi ɗin, inda za a hau nan za a bar su kafin a gama, sannan a ce to a fito kuma. To wannan haka Allah subhanahu wataala yayi magana akai a nan, wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfar sarabiluhum min qatranin. Saboda haka in an sa musu wannan irin a riguna, to kuma bayan haka fa wa taghsha wujuhahumun nar, kuma wuta za ta lulluɓe dukkanin fuskokinsu. Wato kenan kar ka ɗauka auto ashe ma riguna kawai za a musu na wuta, fuskar ba za ta taɓu ba, sai ce a har wutar haka har fuskar za ta zama ta shafi wuta. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu daga wuta. Wannan wuta din ba ta labarin ta ma kansa ba shi da daɗi. Suratu Ibrahim dama sai da ta sake dawo da mu dai filin fagen fama, filin alkiyama. Na'am.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Liyajzi Allahu, dan Allah ya saka wa kulla nafsin, kowace rai, kowane numfashi, ya saka mata da ma kasabat, abin da ta aikata. Idan aikin alkhairi ne to ta ga alkhairi din, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Idan aikin sharri ne to ta ga sharrin, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, shi kuma yarahu, shi ma zai gan shi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da za a yi. Yajzi Allahu kullu nafsin ma kasabat inna Allah, shi Allah sari'ul hisab, mai gaggawar hisabi ne. Ana maganan cewa za a gama wannan hisabin baki ɗaya da kwatankwacin rabin wuni na kwanakin duniya, duk an gama, da aljanu da mutane da dukkanin mutanen farko da na ƙarshe, adawa, samudawa, mutanen Ludu, mutanen Salihu ne, mutanen waye ne, da al'ummar Annabi Muhammadu na farko din da na yanzu da na ƙarshen zamani, yan bandit ne, masu satar mutane ne, yan wa duka baki da lokacin duk za a gama, rabin wuni duk ya gama komai, Allah ya gama, duk kowa ya gane matsayarsa. Allah ya sa mu ga mai kyau. Saboda haka inna Allah, shi Allah sari'ul hisab, mai gaggawar hisabi. Na'am.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Hadha balagun lin-nasi waliyunzaru bihi وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Hadha, wannan da kake gani, balagun linnasi, abu ne wanda yake isarwa ga mutane. Hadha, wannan nuni zuwa ga me aka ce alqur'ani. Hadha, wannan labarin da aka bayar. Hadha, wannan tashin hankalin da ake magana akai. Hadha, wannan abun da manzon Allah ya zo da shi din baki ɗaya. Hadha, wannan musuluncin baki ɗayansa, balagun linnasi, isarwa ne ga mutane. Wali yunzaru, kuma dan a isar musu da shi, a gargade su da shi, a yi musu gargaɗi da shi. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balaga. To kaga li unzirakum bihi wa li yunzaru bihi wa man balaga, hadha balagun. Saboda kaga wannan ayar ta fasara wannan ayar kenan. Wannan isarwa ce ga mutane. Wa li yunzaru bihi, wannan linnasi din an ce mutanen Makka, yayin da suka ce a'a ta zama ga gamewa ga kowa, Duk wanda alqur'ani ya je gare shi, saboda wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi, dan na muku gargaɗi da shi ku, li unzirakum wanda kuke nan. Sai kuma Allah ya ce me? Wa man balaga, da wanda duk alqur'ani ya kai mawa. To kaga balagul linnasi ba za a ce iya mutanen Makka ba, saboda wa man balaga, da wanda duk alqur'ani ya kai masa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin da Muslim yake riwaya daga Abu Huraira, wanda manzon Allah yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, la yasma'u bi ahadun yahudiyun aw nasraniyun, akwai ruwan da ce wala nasraniyun, thumma mata wa lam yu'min bima ursiltu bihi illa dakhala an-nar. Na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, ba wani wanda zai ji labari na, ba yahude ne ko ba nasare ko ma waye, ya kuma mutu bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, to sai ya shiga wuta. Saboda haka duk abin da kuke da shi idan aka ce ga na manzan Allah, ajiyewa ake a kama na manzan Allah ne, shine kadai. Shi yasa nake gaya mana duk wani labarai da wani abubuwa baki ɗaya a tattara shi a ajiye, a biyo manzan Allah, a ga ina za a kai, a ga Allah baya kunyatar da shi. Sheikh Islam radiyallahu anhu cewa yake aya nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jidda bara'i. Yace ya ku mutane, ku raba kanku da surutai da labaran banza, duk ku biyo Annabi Muhammadu. Shehu ya ce wa illa in ba ku yi haka ba tarawni dahra, za ku gani ni kam tsawon zamani jidda bara'i na yi baran baran da ku, ba ruwana da ku. Domin duk wanda ba bin Annabi, Shehu ya ce ni ba ruwana da shi, ba na bin sa akai. Shine haka yake magana akai. Saboda haka shi Shehu a wajensa babu wani abu in ba magana akan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka aya nasu khallul hadla, ku raba kanku da surutai da shirmen banza, waqfu Muhammadan, ku bi Annabi Muhammadu, shine magana kawai. Na'am, saboda haka wannan isarwa ce ta manzon Allah, kuma an yi haka ne liyunzaru bihi, dan a gargade su da shi, wali ya'lamu, kuma dan su gane su sani, annama yanda sha'anin yake kawai, huwa ilahun wahidun, shi Ubangiji ne guda ɗaya abun bauta. Shine abin da ake so su gane kadaicin Allah, isarwa ga mutane a gargade su da shi dan su gane kadaicin Allah, shine abin da ake magana. An anzirin nasa wa Bashir allazina amanu anna lahum qadama sirkin inda rabbihim. Abin da ake buƙata a kadaita Allah, an ubudullaha wattaquhu wa ati'uni, fattaqullaha wa ati'uni, ku bauta wa Allah, kar ku tara bautarsa da wani, ku bi ni, ku ji tsoron Allah, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku bi ni. Manzannin Allah duk da wannan suka zo, duk annabawan Allah da abin da suka zo kenan, a kadaita Allah, a yi biyayya ga Allah, kar a tara bautarsa da wani. Wannan Allah subhanahu wataala ya ce to dan su gane haka, wannan lamu din da suka zo duk an zo da ita ne akan haka. Hadha balagun linnasi wali yunzaru bihi wali ya'lamu annama huwa ilahun wahidun wali yadhakkara ulul albab. Abinda wannan yake nufi, mun aiko ka da wannan abun balagun, isarwa ne ga mutane, wali yunzaru bihi, mun aiko ka da shi dan a gargade su da shi, wali ya'lamu, mun aiko ka da shi dan su sani annama huwa ilahun wahidun, cewa shi Allah shine Ubangiji guda ɗaya abun bauta, ba a bautar wani in ba shi ba. Wali yadhakkara, kuma dan waɗanda suke ulul albabi, ma'abuta hankali, yadhakkar, su zama sun wa'azu. Asalin sa ya tazakkar ne, sai aka yi idgamin tawun din a cikin zalun din, sai aka yi masa tashdidi, sai zama wal yadhakkara, dan ya zamanto ulul albabi, ma'abuta hankali, sun wa'astu da wannan abubuwan da aka faɗa a ciki. Wannan shine ƙarshen suratu Ibrahima, amma ba za mu iya wannan. To in sha Allah gobe in Allah ya kai mu, za mu ɗan koma a cikin ta mu ɗan tattauna ta a haka, to sannan kuma sai mu haura zuwa suratul Hijri insha Allah ta'ala. Alhamdulillah. Na shi kenan. To ƙari akan ta zai.
Jama'a, salamu alaikum. Ana dai ƙara tunatar da 'yan uwa insha Allah, kamar yadda aka sanar jiya, yau ne insha Allah za a fara gabatar da sallar tahajjud ƙarfe 1 na dare a wannan zawiya mai albarka, zawiyar Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu wa arba. Insha Allah ta'ala yau za a fara gabatar da wannan sallah, kuma na san dai goben Allah da kowa zai taho da shirin shi domin fatahu Makka insha Allah. Allah Ubangiji ya nuna mana lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا, ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا قضيته, ولا مريدا إلا شفيته, ولا فقيرا إلا أغنيته, ولا طالبا إلا علمته, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mutuwa yanzu yanzu nan wannan.